To idan kai la'akari duk munin laifin da aka aikata, ɗan ƙanƙanin lokaci za ka ji an ce 'yan sanda sun yi aikin su, sun kamo wanda ake tuhuma. Lauyoyin gwamnati su yi bincike, su ba da shawara a gurfanar da wanda ake tuhuma da laifi a gaban kotu. Daga ƙarshe ita ma kotu ta yi aikin da ta ce ta samu wanda ake laifi, wanda aka zarga da laifi da hukuncin a je a kashe shi. To amma 'yan siyasa da suka riƙe da madafun iko na gwamnoni, nauyin kin sa hannun a je a zartarwa da mai laifi hukuncin kisa wanda kotu ta sama da laifi, laifin ɗungurungun za ta ce na gwamnoni ne, su ne ba sa yi. Tunda ka kamar yanzu a jihar Kano, tun da aka dawo da demokaradiyya aka yi gwamnatin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba a taɓa sa wani cewa a je a kashe wanda aka sama da laifi ba. Gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ita kaɗai ce ta sa hannu aka je aka rataye wasu waɗanda kotu ta same su da laifi. Shi ma tana ga sau ɗaya a kai. A shekara 8 ɗin nan bai kuma a ne dai aka sa hannu na ga ba a ƙara sawa ba. Sannan aka zo aka har yanzu da demokaradiyya gwamnati ɗaya ce dai, kuma ga shi alal misali kullum kisan nan ake yi. To kaga sai ka rasa gwamnoni tsoron masu yi. Al'umma ne suka zaɓe ku don ku yi wa al'umma aiki. Kuma Allah cewa yi wa lakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. Har sai an tsai da hukuncin wanda ya kashe a kai, wanda ya ji wa wani rauni maka irin wannan raunin. Sannan al'umma za ta samu rayuwa da tsakiya mai zaman lafiya da kwanciyar hankali da farin ciki.
Gaskiya ne wannan.
Ni a fahimta ta duk laifin ko kuma abin can tafarkin sa hannu a zartar da hukuncin kisa na gwamnoni ne. Yanzu zancen da nake yi akwai hukunce hukunce da Supreme Court, kotun Allah ita ta tabbatar da cewa wani ya kashe wani, a ce a kashe shi. Amma gwamnoni sun ƙi sa hannu. Yanzu har a jihar Kano akwai wata ƴar nake jin ko Rabi'u Isma'ila ko makamancin haka da Supreme Court yanzu an kusan shekara 10 da tabbatar da hukunci. Amma har yau tana cikin dukiyar gwamnati wanda ba al'umma ta wannan kin sa hannun da gwamnoni suke ba taimakon al'umma suke ba. Kin sa hannun yana da taimakawa ne wajen yaɗuwar laifuffukan kisan kai, saboda shi hukunci idan aka zartar da shi yakan zama deterrent, ma'ana yakan zama wani da zai hana wani aikata irin wannan laifi. Wala kun fil qisasi hayatun ya ulul albab. Sai an zartar da hukuncin wanda ya kashe wani a kashe shi, sannan al'umma za su samu kyautatacciyar rayuwa. Saboda haka shi yake sa saka yaɗuwar aikata laifuffuka. Shi yake sawa sai ka rasa wa suke jin tsoro su da Allah ya ba su amanar tsayawa da mas'uliyar al'umma. Ga mutum ne zai ka same shi da laifi ka ce a kashe shi, kawai hannu za ka sa duk wurin za ka ciki a je a zartar da hukunci, ana jan kafa. Hakan kuma yana cutar da Allah. Su yi abin da zai fitar da al'ummar su daga cikin wannan ƙangin, inda kaga mutane ganin suke yi yanzu yanzu nan wani zai kashe wani, a gane ko ta same shi da laifi. Matan siyasa saboda rashin tsoron Allah, saboda wata manufa ta siyasa, sai kuma ka ga mutumin shi kisa ga ce a masa abuwa, kaga ai ba daidai ba ne ba.